Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, ina neman afuwa sakamakon rashin sauti da ba a ji a wancan. Da haka sai na ga dacewar mu canza tsari mu koma streamiya. Ina ga kaman sautin zai fi fita kaman a nan ina ga za a fi jin kamar yadda na faɗa, na yi wa wato raddin take da wato shirman Asadul Izala. Shi wannan bawan Allah kullum kullum wanda suke gabansa su ne Tijjanawa, Tijjanawa. Kuma mu abin da ke ba mu takaici, mutumin nan kullum cikin amsa gayyatar 'yan Shi'a yake, kullum cikin amsa gayyatar 'yan Shi'a yake, kullum yaumin. Daga sun bashi gayyata, ba wani sharaɗi, ba wani waye, kawai sai ya karɓa. Eh, daga sun bashi kawai sai ya karɓi gayyatar su, ya je a yi muƙabala. Amma mu sai dai ya fake a cikin almajiransa ya ta faman kawo hari. To ka ɗan fito dawa mana, ka ɗan fito dawa a zo a sake kafsawa. Waccan gayya kai ka bawa Saidi Sheikh Murin Koza, kai ka bashi gayyar ya amsa, ka gayyace shi fejin Sarki Zaki, bai ma san da fejin ba, a bakin ka ya san da fejin, ya amsa ya bi ka wannan feji aka je aka yi. Shi ma yana da gayya a kanka ta a zo a tattauna. Saidi Abul Fati yana da gayya a kanka. Saidi Sheikh Nasir Ado Musa, Sheikh Ado Musa yana da gayya a kanka. Sheikh Junaid yana da gayya a kanka. Sannan akwai karatu da kai, ko ta kake mun manta ba manta ba, akwai karatu da kai a kan wannan baiti na Yaqututul Bari, al-Yaqututul Farida, wato na makamai ɗin nan da kace wai an ce Shehu Tijjani yana da makamai a 40 na annabawa, ya fi annabawa. Muka zo muka gaya maka cewar a wannan feji, muka ce maka ƙarya kake, jahilin Arabiya ne. Yawwa, baka bambance tsakanin lahu maqamatu arba'ina nabiyan da kuma lahu arba'una min maqamatil anbiya'i ba. Baka bambance wannan a larabci ba kwata kwata, baka san ma min littabi'idi ba, baka santa ba. Saboda haka ka zo kuma wai zaka yi naƙadi, zaka yi criticism na abin da baka sani ba. Muka zo muka gaya maka, na ce maka kuma in ka isa ka fito akan wannan baitin. Da ka tashi sai ka dawo, da ka dawo sai ka dawo kuma ka tafi wani maganan na daban. Sai ka ce wai bara ka je karina ita take bayyana zance, bari ka biyo farkon fasalin, daga fasalin zuwa kaza. Saboda haka ƙarshe dai inda ka bi ɗin nan ma muka zo muka bi ka, duk inda ka shiga muka shiga, muka zo muka fito da duk wata abin da kake ganin wata kula ce, muka zo muka tattauna, muka baka gayyata ta muƙabala, muka ce ka fito. To wayannan muƙabalolin duk da muke baka, baka amsawa, amma sai a ji ka kawai da yan Shi'a tirri sun fito sai ka zo. Kuma shikenan sai ka je cikin almajiranka inda za a maka ihu, ka zo kai ta cika kuri, kai ta cewa babu inda aka yi kaza, babu inda aka yi kaza. Ba na mantawa ka dinga bawa sai di Munir irin wayannan challenges din shekarar da ta wuce kan cewar ka ce babu abu, sai di Munir ya ce akwai abu a wani kaza, ka zo ka ce ƙarya ne, babu, in an isa a kawo. Akwai karatukan da ka dinga yi kafin a tashi ma sai ka ce a kana tambayan wai masu bibiyan maka fejin ka, wai sun kawo, ku duba mana ku gani sun kawo, ku duba mana ku gani sun kawo. Sai a ce ma ai ba su kawo ba. Shikenan sai ka ce to shikenan, ai dama mun gaya muku ƙarya suke yi. Sai ya zo ya ce ya kawo. Sai ka zo wata rana wai da ya kawo wasu dalilai, sai ka zo kake cewa to eh an ji din sun kawo, yayi ƙoƙari. Shikenan ba abin da ka faɗa bayan ka yi rantsa rantsa da billahi lazi wallahi tallahi babu kaza kaza. Wai sai aka zo aka gaya ma aka ce ya kawo fejikan, ya ɗaɗɗau hotunan su ya nuna, sai ta kai to an ji din sun kawo, yayi ƙoƙari. Shikenan baka ban magana ka tafi wata, saboda ka raina hankalin mabiyanka, kana wasa da kwakwalansu, kana nuna ba san me suke ba. Saboda haka to kar muke kallon ka, wallahi tallahi kar muke kallon ka. Yan uwa, kamar yadda nace, sai dai a yi haƙuri, ina gani za a ji. Kwamfutar tawa ban yi connecting ɗinta da Bluetooth ba, balle yi connecting ɗinta da Bluetooth sosai, amma dai Bara ku ji nukuɗa ta farko da ya fara tattauna. Wai Bauchi ya je garin Sayyidi Abul Fatai. Idan da namiji ne, ba dan wato mugun matsoraci ba ne ba, da ka jira Bauchi, farkon abin da zaka fara yi a Bauchi kamata yayi ka tura takardar gayyata ka ce da Sayyidi Abul Fatai ko Sayyidi Sheikh Nasir ko Sheikh Junaid, ka tura musu da takarda ka ce gani na sauka a Bauchi, a zo a saka schedule, a haɗu ina za a haɗu, a zo a tattauna matsala. A duk kenan sai ka je ka fage a cikin mutanen ku kuma ka dinga wai cika kuri, wai ka je Bauchi kana magana. To ai kamata ya ka ce su fito a zo a zauna gaba da gaba. Abin da ya kamata ka yi kenan, shine za mu gane kai malami ne, shine za mu gane kai mai bincike ne, shine za mu gane kuma kai mai son kare gaskiya ne. Amma kawai sai dai ka fike a gaban almajiran kai ta cika kuri. Yan uwa, ku ji shi abin da yake cewa da Allah. Na farko.
Wayannan marasa kunyar, yadda na faɗa a Gombe.
Marasa kunya wai.
Yadda suke da'awa da tuciya ta san manzon Allah. Kullun cewa annabi nasu. Mu kuma da suke jifa kullun da cewa mu ne makiya annabi. Ba ka suke ce mana ba? Amma sai gashi malamai sun yadda cewa san matan manzon Allah da san sahabban manzon Allah yana daga cikin alama ta ƙaunar manzon Allah. Ku bincika shafin Sarki Zaki, za ku ga abin da ke faruwa. Babu wani a cikin waɗannan mutanen da aka taɓa zagin wani sahabi a shafin ya zo ya kare shi. In dai an zagi sahabi ko matar annabi, to mu za mu zo mu kare shi. So in kaga sun rugo da gudu, ba an taɓa wani shehi. Yanzu nan za ga sun rugo da gudu, maulana maulana, wallahi. Su wallahi ba yadda za a taɓa wani.
To ƴan uwa, Allah ya sa kun ji wannan magana da yake yi. Na farko, cewar wato wai babu in an taɓa sahabbai ba a jin kan ƴan ɗariƙa, ba sa sahabbai, ƴan ɗariƙa ba sa ba wa sahabbai kariya, in an taɓa sahabbai su ne suke karewa. Saboda haka da ya tashi sai ba da misali da fejin Sarki Zaki. Fejin Sarki Zaki ya ba da misali da shi cewar a je a gani wai wane ne wai yake kare sahabbai. Wai a fejin Sarki Zaki a nan su ne suke zuwa an taɓa sahabbai su kare. In an zo ƴan ɗariƙa sai in an taɓa shehunan su sai su suna maulana maulana, wallahi ba wanda dan Allah da annabi, wannan ba abin dariya ba ne ba. Yanzu ɗan izala a Najeriya, ƴan uwa da Allah mu duba wannan. Yanzu ɗan izala a Najeriya yana da bakin faɗi. Akwai wani wanda uwa ta haifa a izala a Najeriya wanda ya littafi ya yi rubutu akan kare sahabbai da ya kai wannan littafin? Duk Najeriya mun yi ƙalubale, mun yi challenging, muna ƙara maimaitawa, duk 'yan izalan Najeriya a kawo mana wani wanda ya yi wani littafi ya ba wa sahabbai kariya, ko musamman sahabban da ake kai wa hari, waɗanda ake kai wa hari musamman su Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara musu yadda, da duk wani sahabi da kasan 'yan Shi'a suna kai ma hari, da wanda ɗan Tamore yake kai wa hari a cikin sahabbai. Babu wani littafi da ɗan izala ya rubuta wanda ya kusa da wannan. Babu wata hidima da wani ɗan izala ya zauna ya sarrafa lokacinsa da tunaninsa da bincikensa wajen fitar da hujjoji da dalilai wanda suke ba wa sahabbai kariya, tun daga kan cewan sahabbai dukkaninsu adalai ne, sannan a dawo ɗaiɗaiwan sahabbai wanda ake kai wa hari, musamman sai na Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya kara mishi yadda. Aka zo aka ware shi, aka yi mishi karatu filla filla cikin Alqur'ani da hadisi da zantukan malamai ahlus sunna wal jama'a wanda suka ba wa sahabbai kariya kaf, kamar wanda Sheikh Abubakar Madatai yayi, hafizahullah wara'au. Duk Najeriya mun yi ƙalubale a kamana, muna faɗa, ba wai ma kana hadisan yuftara ba ta zo mu ji ta ba ne ba, dole ne mu fito mu faɗa saboda wayannan marasa kunyan da suke zuwa suke wa mutane kurin kare sahabbai, kurin kare sahabbai. Ɗan uwa, bara in duba mana fejin wannan littafi. Fejin wannan littafi feji ne mai littafi ne mai feji ɗai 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 har 784 wanda aka yi shi kan kare sahabbai, feji 784. Kuma ƴan uwa, mu dubi rubutun da aka yi. Rubutuka ne aka yi su matsatsu, Ba a buɗe rubutun ba, wanda kawai ana so ya zama wato kada ya zama mujalladai da yawa. Aka yi shi haka dan dai ya zamo mujalladi ƙwaya ɗaya. Haka aka yi rubutun aka mammatse, wanda inda an buɗe rubutun wannan littafi sai dai ya tafi mujalladi 2 zuwa mujalladi 3, wanda Sheikh Abubakar Maɗatai hafizahullahu wa ra'ahu wa adala Allahu baqa'ahu fi khidmatil islam wal iman wal ihsani al-Kanawi ya rubuta shi akan kare martabar sahabbai. Yan uwa, ba iya nan ya tsaya ba, da ya gama rubuta littafin aka buga littafin, kuma sai ya zauna duk ranar Alhamis yana karantar da littafin. Duk ranar Alhamis yana karantar da littafin, wanda yau ɗin nan ana halka kusan ta 50 da wani abu. Kuma wanda wannan challenges ɗin ɗan Tamore ne ya ba da wannan challenges ɗin, kaf cikin ku Izala kuka rasa yadda za ku yi shi. Kaf cikin ku ba wanda ya rubutu ya wa ɗan Tamore martani irin wannan. Ya addabe ku, kun rasa yadda za ku yi da shi. Dole sai da kuka zo kuka nane, kuka nanike jikin Sheikh Abubakar Maɗatai, ko ba mu sani ba ne, mun sani ba. Sai da kuka nanike jikinsa shine ya yi rubutu akan kare sahabbai, wanda wannan littafi ya zame muku marja'i a ƙabiyoyi na taɓa sahabbai da yawa. Ya zame muku marja'i, duk labararin ku yana nan kuna makale da shi. Amma saboda kai gimuri ne, kai wawa ne, kai ma yana labararin ka littafin. Amma saboda gimuri ne, kai wawa ne, kai ka rintsa ido ka rufe ido ka ce wai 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 ba a taɓa zuwa an kare sahabbai ba, ko ba me kuka yi na kare sahabbai, wata hidima kuka yi na kare sahabbai? Mutanen da kuka rasa yadda za ku yi da ɗan Tamore, sai da kuka lalubo Tijjanawa ɗin, kuka zo sannan kuka haɗe, sannan kuka iya yadda za ku yi da shi, saboda kuna tsoronsa kun rasa yadda za ku yi da shi. Ko ta kake ba mu sani ba. Da haka wannan shirman banza kake. A fejin Sarki Zaki kawai ake kare sahabbai. Kuma sannan ka je fejin Sarki Zaki, ko karatun da na yi a fejin Sarki Zaki na ƙarshe akan salsalar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, an gaya mun, an bani labari cewa asalin abin sai na Muawiya aka taɓa, shine abin da ya fara abin. Kan mu fara tattauna maganar nasabar Shehu Tijjani da komai, sai da muka fara nuna wa mutane cewa ga aqidan mu akan sahabbai. Mu aqidan mu akan sahabbai a fili take, Allah ya ƙara musu yadda, a fili take, a rubuce take a littafin. Babu wani batijjani da zai taɓa maka sahabi, babu shi kwata-kwata. In dai dan Tijjani ne na gaske, babu wannan. Mu a tafiyar mu ba zagin kowa ma a tafiyar mu. Wannan ma da kuka ga muna yi, ku ne kuke cewa ba daidai muke ba, mu zo mu ce ƙarya kuke yi, muna da hujja a Qur'ani da hadisi. Shine abin da yake fito da mu. Saboda haka mun ba ku challenge, ku je ku yi littafi kamar na Malam Abubakar Madaci wajen kare sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Bahasin da aka yi, da sarrafa lokacin da aka yi, da kuɗin da aka kashe, da littattafan da aka duba maraji'u, aka zo aka tattara wannan zance, wanda shi wanda yake da'awan taɓa sahabbai, ɗan Tamuri kenan, yana taɓa sahabbai, yana taɓa sahabbai, da aka ce mai za a yi raƙaul aswab, cewa ya a je a yi raƙaul aswab, zai yi tamziqul aswab a dare ɗaya. Haka ya faɗa, zai yi tamziqul aswab a dare ɗaya, zai ya ce zai yi tamziqul aswab, wanda dare ɗayan nan har yau an yi dare ya fi 300, har yau ba mu ji shi ba, ko bai ba ɗaya mai rubuto ya, saboda ya san babu yadda zai da wannan abubuwan da aka kawo mishi, babu yadda zai. Kai ka yi wa ɗan ɗariƙa maganar kare sahabbai, kai ka yi wa ɗan ɗariƙa maganar faɗan falalar sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Har da za a ce wani sai an taɓa wani kaza kaza, an dai rasa dai da me za a soki ɗan ɗariƙa, an rasa da me za a soki ɗan ɗariƙa. Duk abin da ake faɗa yanzu ɗan ɗariƙa sun fito sun ba da kariya a Ƙur'ani da hadisi. Ko me ƙarshen abin da kuke faɗa ana cewa ɗan ɗariƙa sun ce komai Allah ne kaza kaza. Ga Ibnu Taymiyya shi ma ya ce akwai wani hali da aka shiga ka dinga jin kai ma Allah ne. Mun kawo mun nuna muku. Akwai wani hali da ake cewa fana'u an shuhudi suwa, ya ce a wannan halin ka shige shi sai ka ji kai Allah ne. In ka ce ana laku ba matsala, ka a taba ka ba komai, in ka ce ni Allah ne, in ji Ibnu Taymiyya. Duk abin da kuke tunanin makamanku ne da za ku yaƙi 'yan ɗariƙa da shi, kun kai kun fito an kai makura. To shine yanzu kuma aka koma shirme, aka koma da to wannan karatu ne ka zo ka ce wai sai wai ba a je fejin Sarki Zaki ba, wai ba a je an kare sahabbai a fejin Sarki Zaki ba. Dama a fejin Sarki Zaki kawai ake kare sahabbai. To ƴan uwa, wannan kenan. Na ɗaya, bari mu ji magana ci gaban maganarsa, shirman nasa.
Wai sai ka ga mutum Ya fito bejin kunya yana cewa wai abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na addini, ga wani mutum da aka haife shi hijira na da shekara 1150, wai abin da ya fito daga bakinsa wai ya fi na annabi daraja. Sannan mai wannan maganar kuma gobe ya kalle ka saboda tsabar rashin mutunci ya ce wai kuma kai ne maƙiyin annabi. Yau wannan magana kuna ganin da ɗan izala ne ke faɗi ta.
To, ko da bari mu karasa yau wannan maganar, wai ko da ɗan izala ne ya faɗe ta, bari ka ji.
Ba wannan a zamanin nan ba, kwata-kwata na faɗa masa na ce duk rigingimin nan fa da ake ta yi, duk rigiman nan da ake ta yi gabaki ne fa Shehu Tijjanin nan fa.
To zai shiga wata magana. Ita wannan maganar da yake rarage bai matsoracin shirme ƙaton kawai. Magana yake wai an ce wai mutum ya zo ya ce wai maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko wani abu da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce wai ga wani nasa ya fito a shekara ta 1150, wai nasa ya fi na annabi daraja. Wallahi duk dariƙa, duk Tijjaniya ba inda aka faɗa haka. Ƙarya yake, maƙaryaci dawa kuma maƙaryaci ne, masharranci ne, ya ƙware da ƙage da ƙarya. Ƙarya yake. Mun ƙalubalance shi ya fito ya faɗi inda aka faɗi cewar ga wani abu da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wai ga wani abu da ya fito a ƙarni na 1150, wai ya fi na annabi daraja. Ai ba wani aiki da ya fi na manzo Allah daraja. Shi Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mishi yadda, ta yi aikin sahabbai ma da aikin su in an haɗa kaman tafiyan durwa ne da tafiyan tururuwa, ma'ana kaman tafiyan jirgin sama ne da tafiyar tururuwa a haɗa a sauri. Aikin sahabbai ma, ba na annabawa ba, ba kuma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi na Alhafizul Nazifi yana faɗa, wannan Al-Muhammadu Nazifi yana faɗa a cikin Al-Duratul Kharida, yana sharhin Yaqutul Bari, al-Yaqutul Farida ɗin: wa a'maluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka dayil gadati ma'a dabibi lumailati. Aikin mun an haɗa da na sahabbai, kamar yadda Shehu Mushehu Tijani ya faɗa radiyallahu anhu, kaman tsuntsun durwa ne da kuma tafiyan tururuwa. Babu a haɗa aikin sahabbai ma da na wani wanda ba sahabi ba, Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, balle kuma ga cewa aikin wani ya fi na annabi daraja. Ba haka ake ba, haka aka ce. Maganar da yake so ya yi masharranci, sai ya canja mata sura ta yadda zai bakanta yan ɗariƙa a idan masu sauraron sa, ya bakanta yan Tijjani a idan masu sauraron sa. Shine maganar Salatul Fati. Ya ɗauko Salatul Fati ya jingina Shehu Tijjani, ya ce an yi ta a ƙarni 1150, sannan a ciki yana nuna cewa Shehu Tijjani ne ya yi ta, wanda salatin nan ba na Shehu Tijjani ba ne, na Mustapha Bakari ne. Kowane malami ya san haka, duk masu bincike, tun kan Shehu Tijjani salatin nan yake, tun kan Shehu Tijjani salatin nan yake, Allah ya ƙara mishi yadda. Don haka Salatul Fati kuwa ba ta aka yi ya fi salatin annabi daraja ba, ba ta aka yi ba. Ba kuma shi ba a auna Salatul Fati da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ta jihar wanda ya yi salatin ba, ba haka ba ne ba, jahili. Ba an in za a auna ta jihar wanda ya yi Salatul Fati da wanda ya yi salatu Ibrahim, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai ba a auna shi annabi, ai ba a auna shi da halitta. Ba wannan ake magana ba. Abinda su malamai suka yi magana, ladan salatin aka auna. Kuma ladan salatin nan kaji a ƙarshe ya ce inda ɗan izala ne ya faɗi wannan da kaji abin da to ga ɗan izalan ya ce ya yadda akwai wani salati da ya fi salati Ibrahim, ko ba annabi ne ba. Ga ɗan izala ya faɗa. Ɗan izala dai ƙarshe aka ce Albani, ai magana ta ƙare. Gashi Albani muna ta faɗa, za mu ta faɗa, mun faɗa, za mu ta faɗa, muna ƙara faɗa. A duba wannan littafin da ya sifanta sallarsa shi Albani, a ciki yana faɗa cewar in akwai salati ana duba shi ta jihar ma'ana da ta jihar lafazi. Saboda haka ga abin da yake faɗa, bara mu ji me Albani yake faɗa, ɗan izala da kake cewa wai an ce wani salati ya wani, bari a ji me Albani ya faɗa. Ya zo ya ce a shafi na 174 a wannan littafi da na ɗaga, Sifatu Salatul Albani muke ce masa mu. Wa qad zakara Shafi'iyatu, ya ce Shafi'awa sun ambata anna rajulan law halafa, mutum da zai rantsi, da yusalliyanna ala nabi sallallahu alaihi wasallam afdala salati, da zai yi sallah, da mutum ya ce wallahi zan wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatin da yafi kowanne, wallahi zan wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatin da yafi kowanne. In ji fa Albani, ku ji, ya ce Shafi'awa sun ambata Yake rawaito a cikin littafin. Sai ce hanyar da zai biya kuɓuta daga wannan rantsuwar ya zama bai kare fara rantsuwa ba, wani salati zai? Sai suka ce an yi salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai yi salati da manzo sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji salatin da aka kawo, ba salati Ibrahim ba ne. Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakara zakir. Allah ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda masu ambato suka ambaci. Wannan ba salati Ibrahim ba ne, salatin shafi'iyya ne suka kawo shi. Wasaha an zikiri gabiluna, Allah kai salati ga manzo Allah duk sanda rafkanannu suka rafkana ga barin ambatan annabi. Sai shafi'awa suka ce wanda duk ya ce wallahi sai na yi wa annabi salatin da ya fi kowanne, suka ce to inda yana so kada ya yi kafara, to ya ɗau wannan salatin ya yi. In yayi to shikenan. Me yasa ba su kawo Ibrahimi ba? Me yasa? To shikenan, bara mu ji, za mu zo kan shi magana. Wa qala Nawawi a cikin Shafi'iyya yake shi ba, ya ce was-sawabu, amma katari allazi yanbaghi jazmu bihi, wanda shine ya kamata a yi yanke da shi, an yi kala ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim al-hadith. Nawawi ya ce shi a ganin sa abin da yafi dacewa in mutum ya ce wallahi zai yi salati da yafi kowanne, to ayi salati Ibrahimi, abi ayi salatu Ibrahimi, wannan shine yafi kowanne, ji Imam Nawawi. To bari ku ji. Sai ya ce shi Albani a ƙasa sai ya ce wa qad ta'aqqabahu jama'atun min al-mutaakhirin, wasu jama'a daga wanda suka zo bayan Nawawi sun bibi wannan magana ta Imamu Nawawi, bi annahu laysa fil kayfiyatayn al-madhkuratayn ma yadullu ala thubut al-afdaliyyati fihi, cewar duk kaifiyoyin guda biyu, da salatin Shafi'awa da wannan salati Ibrahimi, babu wani dalili da yake nuna cewar waɗannan salatan su suka fi kowane salati. A ji da kyau. Har salati Ibrahimi, Nawawi ya ce malamai sun yi ta'aqibi ga Imamun Nawawi cewar a salati Ibrahimi babu wani dalili da yake nuna wannan salati ya fi kowanne. Har yau a salatin Shafi'awa da suka kawo ba wani dalili da yake nuna cewar ya fi kowanne. Sai ya ce wa amma min haisun naqali, ta hanyar ciratowa, ba a ciro wani nassi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce salati Ibrahimi ya fi kowanne salati, kamar yadda ba a ciro nassi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wancan salati da Shafi'awa suka ya fi kowanne salati ba. Saboda haka wa amma min haisul ma'ana, amma ta ɓangaren ma'ana, in ta ɓangaren ma'ana ne, sai Nawawi sai ya ce al afdaliyatu zahiratun fil awwal, na Shafi'awan ma ya fi salati Ibrahim. In ta ɓangaren ma'ana ne, na Shafi'awan ya fi salati Ibrahim. To gashi dan izala ya faɗi wannan, sai kuma a yi yaya? Gashi a cikin sifatu da ya kawo kuma mu ga ya bi maganar shi ma, kamar yadda aka yi wa Nawawi ta aqibi, shi ma ya kamata a ƙasa sai mu ga ya masa taqibi da ya musu taqibi wanda suka yi wa Nawawi taqibi, ya nuna cewa abin da suka faɗa ba haka ba ne. Sai ya shiru, sai ya ci gaba da wata magana wanda yake nuna cewa eh, shi ma ya yarda ta ɓangaren ma'ana salatin Shafi'awa ma ya fi salati Ibrahim. To ga ɗan izala ya faɗa, Albani ya faɗi wannan. Saboda haka ka zo kana cewa wai a ce an yi wani abu ya fi na annabi daraja. Saboda haka to me kake so, me kuma kake so a yi? Wannan maganar ka. Saboda haka za mu shiga magana ta gaba. Yau ita kuma magana ta gaba, wai so yake ce wai Shehu Tijjani, wai Muhammadu bin Abdul Wahab ya gabace shi.
Ganin nan ba Muhammad bin Abdul ya riga shi zuwa duniya da shekara 35. Amma yadda ka san ya zo zamanin magabata, har a samu wasu marasa kunya a cikinsu wai suna comparing ɗin Shehu Tijjani da al'imamu Maliku da Shafi, har wani mara kunya a cikinsu ya zo yana cewa da sunan ko menene ma. Ai shi yasa nake ce musu in zan taka na san wa zan taka, ba ƙananan ba. Yana cewa wai su Maliku sun koya wa mutane tsarki ne, amma shi wai wannan ya zo da gyaran zuciya ne. Ma'ana su har suka karantar da addini suka koma ba su koya wa mutane gyaran zuciya, tsarki kawai suka koya wa mutane. Haka suke faɗa da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yin irin waɗannan maganganu. Allah ta'ala ya shirye da mu.
To, kun ji wannan magana yake kan Wai Ibn Abdul Wahhab ya riga Shehu Tijjani zuwa radiyallahu anhu. Baya ga haka kuma wai Shehu Tijjani ya riga Ibn Abdul Wahhab ya riga shi zuwa da shekara 30 da motsi kaza kaza me da me, kuma Shehu Tijjani bai zo a zamanin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ba, wanda ya ce al-qurunul mufaddala. Wai kuma sannan wai wani mara kunya wai yana comparing ɗin Shehu Tijjani radiyallahu anhu da Imamu Malik. A ya ƴan uwa, wannan baragada da sunan karatu baragada. Shin dama ita abdaliya tana da alaƙa da zamani? Yanzu Abu Jahal ba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu ba? Shin rayuwarsa a wannan zamani ya amfane shi? Ai bai amfane shi ba. Ai abdaliya a mutum take. Saboda haka ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayyan zamani zamani na, sannan zamanin da ya biyo, sannan zamanin da ya biyo. Saboda haka ko a zamanin kake in baka yi nagarta ba, ai ba magana. Kuma ka sani Asadul Izala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa a ƙarshen zamani akwai wasu mutane da za a yi wanda wa'annan mutanen zamani ne na haƙuri, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda hadisin nan mun sha kawo shi, Albani ya inganta shi a cikin silsilar sahiha tasa. Hadisin inna min wara'ikum ayyamas sabri, wato a gaban ku akwai ranaku na haƙuri, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tsaya yayi aikin wato alkhairi, ya riko da addininsa a wannan lokaci, yana da ladan mutum 50. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana da ladan mutum 50. Sahabbai suka ce mutum 50 daga cikin mu ko ko mutum 50 daga cikin wayannan mutanen? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, mutum 50 daga cikin ku. Eh, mutum 50 daga cikin ku ake nufi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Albani ya inganta shi a cikin silsilar sahiha nasa, su je su duba su masu challenge akan haka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna akwai wasu mutane za su zo masu fifitayya, masu daraja, masu matsayi, ga matsayin su har ya kai aikin su in sun yi sai an ba su ladan sahabi 50, inji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka wai cewar an yi mutum a karnin qurunul mufaddala ko waye, akan yi mutum a yau ya fi na qurunul mufaddala daraja a gurin Allah. Ba ka da wani nassi da ya hana ya nuna cewar iya wannan qurunul mufaddala duk mutanen da suka rayu a ciki sun fi wanda suka zo baya. Bari ma dai hadisai sun nuna cewar za a yi wanda za su zo ba fin sahabbai suka yi ba, amma da falala Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba su ladan da ya fi na sahabbai yawa. Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka soke hadisin ko mu gani in ka isa. Bal minkum din ma sai da manzo Allah ya faɗa su uku ko su huɗu jini baya. Bari dai daga cikin ku, bari dai daga cikin ku, bari dai daga cikin ku. Saboda haka wannan menene abin da yake akwai. Sannan shi Ibnu Abdul Wahhab da kake faɗa, za mu zo ne kan sa shi Ibnu Abdul Wahhab domin akwai maganar da kai wadda za mu zo kanta ita ma. Bari mu ƙara.
Da muka fara ɗaukowa da su.
Yawwa.
Ita ce maganar ana ganin annabi kuru da saboda duk waɗannan shegen fa sun riga sun gane cewa na ɗauko gabar da ana karya ta, shikenan. Duk maganar cewa wannan ɗariƙar, ina wannan maganar ne saboda ina garin Bauchi ne. Ko kuwa? Duk maganar wannan ɗariƙar ba gabaki ɗaya ba yadda suke cewa mutane sababbi, ita ma yaushe ta zo? Shehu Usman bin Fodi, Muhammad bin Abdullah ya riga shi zuwa duniya da shekara 52. Amma mutanen ma tarihi ba kowa ya san haka ba. Sai kullum ake tuhumar wai mu ne muka zo da sabon addini. Su kuma suna kan addini wanda yake shi ne alƙadi. Da ɗanɗan addini. Mu ne muka zo da sabo, su suna kan haka ake ba. Don haka na sha faɗa wa wasu mutane na ce maganar banza ce. Duk wanda ya ce maka wai da annabi da Shehu Tijjani an haɗu, ya ba shi wani abu, ka ce masa ƙurungus kan kusu. Da wannan maganar ma gara ga ta nan ga ta nan. Ai kun ji a debate ɗin da muka yi da ɗaya daga cikinsu.
Yawwa.
Lokacin da na ce masa ya kawo cikin alqurun mufaddala, da Anas dan Maliku yana cewa qalla lailatun ta'atini, dare kaɗan ne ke zuwa wa Anas dan Maliku kusan kullum ya kwanta sai ya mafarkin ya ga manzon Allah, amma bai taɓa cewa sun haɗu da annabi a wani guri ba ya ba shi wani abu. Amma yanzu ku duba yadda annabi ya arha.
To, ‘yan uwa, kun ji wannan, wato ƙadiyan tattaunawarsu da Sayyidi Munir Koza. Yanzu wannan shi ɗan halak ne, in ya haifi ɗan halak cikin uwa da uba, Sayyidi Munir yana nan yana ta jiran ka, ka fito a ci gaba, ka gudu matsoraci, yadda ya wujijjiga ka a fejin Sarki Zaki kowa ya gani. Hadisi ƙwaya ɗaya kawo maka, ya kawo maka kalman al-yaqaza, ya ce ka kawo wata fassara wadda ba farke take nufi ba. Ka dinga hauka, ya wujijjiga ka karasa yadda za ka yi ka kawo fassara marra'ani fil manami fasa yarani fil yaqaza, ya ce al yaqazatu ɗin nan ka kawo wata fassara wadda ba faɗake take nufi, ya ce ka kawo mishi. Har aka ƙare awa kusan 3 ana tattaunawa ka kasa, sai dai ka yi nan ya datso ka yi da kai, sai dai ka yi nan ya datso ka yi da kai, sai dai ka yi nan ya datso ka da. Allah yan uwa, bari mu ba mu misali ku ji irin hujjojin da ya dogara da su. Na farko, faɗansa cewar Shehu Tijjani duk wanda ya ce maka ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce mishi ƙarya yake, ka ce mishi amma fa bai kawo hujja ba. Ba Allah ne ya faɗa haka ba, ba manzon Allah ne ya faɗa haka ba. Musa dabbar dawa izala shine ya faɗa haka. Ba Allah bai ka aya ba, bai ka hadisi ba. Sai dai abin da ya dogara da shi ba dan jahilin usul ba ne ba. Abin da ya dogara da shi hujja, kuma shi ma hujja ne akan shi. Shine wai Sayyidina Anas dan Malik Allah ya kara mishi da ce wai kusan kullun sai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kullun sai mafarki da manzon Allah. Wai ba a rawaito Anas dan Malik ya ce ya hadda manzon Allah a wani guri ba. Kun ji da kyau? Haka ya faɗa. Ba a rawaito Anas dan Malik ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗu a wani guri ba. To banda daƙiƙi ne wannan mutumin. To kuma an rawaito ya ce ba su haɗu ba. An rawaito ya ce ba su haɗu ba. Sai ka kawo mana, ai iya haka hujja ba ta isa ba. Sai ka kawo inda ya ce kullum sai na haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah a mafarki, amma kuma ban taɓa haɗuwa da shi a fili ba. Ai rashin ba a rawaito ba shi yake nuna babu ba ne. A'a, a rawaito ya ce bai taɓa haɗuwan ba shine hujja, amma ba wai batun yana yi wai bai ce kuma ya gani ba. To ai bai ce bai gani ba kuma. Ba dan kai jahilin usul ba ne ba, kama san da me ake yin istidlali ba, kama san da me ake kafa hujja ba. Abinda aka nema ka kawo hujja, aka nema ka kawo akan mas'alar cewa ba a yi. Shi ya kawo hadisi na manzon Allah na ce wanda ya ganna a bacci da sannu zai ganna a faɗake, sai ya ce ka fassara a faɗake da wata fassara ba wannan ba. Sai ka tafi shirme shirme. Su Bukhari duk ba su gani ba, su Maliku ba su ce sun gani ba, su wani ba su ce sun gani ba. To dan sun ce ba su gani ba, sun ce ba su gani ba, su ce sun gani ba, to kuma sun ce maka ba su gani ba. Haka hujjar ka kenan ba. Wane bai ce ya gani ba, wane bai ce ya gani ba. To dama rahamar Allah, Musa dabbar dawa izala kai kake rabawa, kai kake cewa da Allah, Allah wane zaka ba, in ma cancanta ne wane yafi cancanta ka ba, Allah kaka ba wane, wane bai cancanta ba. Kai kake raba rahamar Allah. Ahum yaqsumuna rahmatar rabbi. Kana kama da faɗin irin su Abu Jahl da suke cewa me ya hana a saukar da wannan alqur'ani ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ya musu raddi da ahum yaqsumuna rahmatar rabbik. Faɗin haka kana nuna wa Allah cewa in yayi wata falala a wani guri kana nan bai iya ba, su wane su wane su wane su ya kamata a bawa, tare da cewa duk wanda ka ambata ba wanda ka isa ka kawo mana inda ya ce da ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gan shi a fili ba, ba ka da gurin, bai faɗa ba, ba a rawaito ba shi yake nuna babu ba. Sai an rawaito ya ce babu sannan za ka yi magana haka. Sannan yan uwa, maganar nan ta matsalar ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ni mun da yawa fatik akan ta ya buge shi. In ya isa ya kuma dawowa mana, in ya isa ya haifu ya kuma dawowa fejin Sarki Zaki din akan wannan matsalar. Tun daga sannan ya ƙara tare ɗan Tijjaniya, wani har waya yake yi, sai dai Abul Fatah ya buga mishi ya bashi goron gayyata, sai dai Nasir Shek ya bashi goron gayyata, sai dai Junaid ya bashi goron gayyata. Mutumin da baki bai iya ba, bai iya ja ba, muna gaya muku wallahi tallahi bakin Arabiya bai iya ja ba. Nan ya zo ya karatu na ƙarshe wanda muka mishi martani na ƙarshe, Har ya zo ya ƙare babu littafi. Wanda ya karatun na a Maiduguri ba littafi, sai kama kame. Wai Sarki Zaki shine masdari. Sarki Zaki ga yadda haka ne, ka ji da Allah wawa da Allah, ka ji mahaukaci. Wai Sarki Zaki ake tambaya. Wai Sarki Zaki haka ne, ka yadda ko ba haka ba ne sarki? Kana ji na sarki? Haka aka yi karatun, ku koma ku je ku ji. Ba aya ba hadisi, sai shirme. Wannan wai shine wai yake cewa wai su sai manya, wai su shi yasa wai su. Wannan maganar da aka yi, Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari ne yake yi magana kan maganar cewar su Imamu na Maliku sun yi itina'i da kula da wato yadda za a yi tsarki na gabbai da tsarki na alwala da waye da waye. Allah ya saka musu alheri, ya kara musu yadda da wannan suka samu abin da suka samu na ɗaukaka, Allah ya karɓi aikin da suka yi. Yace shi kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu su kuma sun yi aikin gyaran zuciya ne, domin ita wannan ayyuka na gabbai idan duk zuciya bata gyaru ba, wannan Annabi Muhammad ne ba sallallahu alaihi wasallam, idan zuciya bata gyaru ba duk ba wani ba abin da, saboda za a yi riya ne, in an yi riya kuma shi Allah ba ya karɓar aikin da aka tara shi da wani. Da haka su Shehu Tijjani radiyallahu anhu suka ba wa zuciya kulawa da magungunan da suke gyara zuciya, cututtukan zuciya su fita. Ko manzo Allah ya riga ya gaya mana, inna bil jasadi mudga idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Saboda haka muna da karatu insha Allah tabaraka ta'ala akan ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ƙara yi. Wai shin ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake faɗa ma, za ku ji wani wauta da yake zan kunna muku ji, wai cewar wai wata mace, wai mata su ce wai yanzu suka ci abinci da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ci kaza, saboda sharri, saboda sharri a rasa me za a yi sai kare naki da zuƙi ta malli. Wannan littafi ne wanda Dr. Aliyu Juma'a sanda ya rubuta shi yana dakta, amma daga baya wato ustazu doktor ne yanzu, professor ne, kuma ya zauna a kujerar fatawa ta Misra. Sanda ya rubuta shi ma yana kan wannan kujerar. Albayan lima yushkil azhar. Shi ba dan Tijjaniya ba ne, amma malami ne wanda yake mudakkiki mai bibiyan al'amara. A wannan littafi a matsala ta 41 a juz'i na 1 yayi magana kan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa hal yumkinu fi ila ru'yatan Nabi sallallahu alaihi wasallam asna al-yaqza wa ma haqiqatu hadha al-amr. Shin ana ganin manzo sallallahu alaihi wasallam a farki ko me haƙiƙar wannan lamarin? Shi ba dan Tijjaniya ba ne, ba Tijjani ba ne, magana yake ta ilimi. Da haka ya zauna ya bi matsalan nan da hujjoji na hadisi da maganganun malamai wanda suke mu'tabarai. Wannan ana maganan ustazu doktor ne. A ɓangaren akademiya ya kai makura, ya je darajar ustaziya, ya je darajar profesa. Da kai baka ba mu san kwalin naka ba, a darajar akademiya ba mu san kwalin ka ba. Dama a buzu kai fanken fakayo ne, domin baki baka iya ja. Mun sha zuwa, muna da misalai, muna nan aje da su, muna da misalai na katobararka da shirmenka na wajen jan baki, yadda kake bata larabci malam, baka iya arabiya ba, har da cewa zaka ba mu haushi zaka a wannan din ma da ka bata mana larabci, a wannan din da kake wannan dan bidiyon na minti 7 sai da ka bata arabiya, ka daddoki arabiya. Dan haka wannan malami ya karatu ya kawo hujjoji da maganganun malamai tun daga wato mutaqaddimi ne zuwa har kan mutaakhiri ne wanda suke tabbatar da yiwuwar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fili ta hanyar karama. Kuma ganin nan sun faɗi yaya ake yi, ba kamar yadda kake faɗa ba dan kai zalunci, maƙagi azzalimi, wallahu hasibuka. Saboda haka muna da lokaci isasshe wanda za mu zo in Allah da ko a wannan pejin ko a pejin Sarki Zaki za mu yi magana mu bisa ɗa akan ganin manzo Allah sallallahu a fili ta mahangar malamai, ba ta mahangar masu karatu wanda bai da bambanci da zaman teburin mai shayi ba. Kawai mutum ya ce koshe ce ƙarya ne abu kaza, ba mu yarda ba, kuma aya ba hadisi da ta nuna ƙarya ne abun ko kuma ba hakan ba ne. Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wani mutum dabbar dawar izala yayi.
Wani ma ka je gurin shi kana zuwa sai ce maka yanzu manzon Allah ya sha kwana.
Yawa ga sharrin da ya ci gaba da yi.
Yanzu nan suka ga mutum shinkafa da wake yadda ya sha kwana. Ayya, ai da ɗazu ne wala da ka gan shi.
Wai yanzu suka ci shinkafa da wake da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai wani ya faɗa.
Kowace yarinya ta Ta ce Annabi ya zo gurin ta. Wata ma ta ce Annabi ya rungume ta. Wata ma ta ce tun da take bata taɓa cin abu mai daɗi ba irin lokacin da Annabi ya rungume.
A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kuma sai su zo dan renin hankali suna cewa wai wannan abin bai littattafan su.
A'udhu billahi.
Gashi a cikin diwani a gurare shi Ibrahim yana cewa ra'aitu rasulullahi jaharan wa yaqazatan bi Farisa. Na ga Annabi kuru da kuru a Faransa.
Bi Barisa jahili, ba Farisa ba.
Wai har sai da ya dinga tambayar mutane har za ka mahallu mahallu. Wai Tambayan mutanen Faransa, wai dama annabi a Faransa yake?
Kaji da jahili, baka san tashkisi ba a harkar larabci.
Duk inda ya je a Faransa sai ya ci karo da Ƙasar da aka fi ɓatanci ga annabi wajen zage shi da yi masa katu, wai a can ne yake ganin manzon Allah. Ra'aytu rasulullahi nassa bi annani safirun lahu fil kainat al mukhallas.
Kun ji ko? Nassa bi annahu safirun lahu fil kainatil mukhallas, mukhallas fil kainatil mukhallas. Wallahi ba zai taɓa jan Arabiya in dai ta kai layi biyu ba wasali, ba wasali, in dai ta kai layi biyu, wallahi ka ji ya ɓata Arabiya. Wannan karatun da yayi na ƙarshe za ku ji inda ya alhamdulillah Nasiru Sunna, wanda sai ji Sheikh Nasir Ado Musa ya shigo ya ragargaje shi.
Eh, gashi nan haka zaka kawai yana cewa ya ga manzon Allah, ya ga manzon Allah. Saboda kawai annabi ya zama abin wasa, in an yi magana sai su koma su bacewa hadisin man ra'ani fil manami fa sayarani.
A'udhu billah. Shi ne yayi mara adi fili wala.
Amma kuma ba wani wanda ya taba ganin sa a cikin wancan karnin kiri da musu ya bashi abu ya zama addini sai su fa khalafa min ba'dihim khalfun. Wannan maganan ƙarya ce. Kuma na rantsi da Allah, wallahi ko Shehu Ibrahim ya dawo duniya da za a tattauna da shi, wala ba zai iya kare wannan matsalar.
To sai
Wallahi ko shi wanda suka ci ya zo da ɗariƙar ya dawo duniya, na rantsi da Allah ba zai iya kare wannan matsalar. Shi yasa za ka ga kullum ka ce musu waye magabatan ka, sai dai mutum ya zare wa kamar ya magabaci. Wai yana ganin ci addini wai ba dole ba ne sai magabata sun yi sannan za a yi. Kuma ko a cikin ɗariƙun ku duba yadda suka ɗauko ɗariƙar su suka ce ita ce mafi falala. Ko a waye ya ce mafi falalan oho, maganan cewa shi jikan annabi ne, wai fa sun haɗu da annabi ne, shi ne ya ce anta waladi hakan, anta waladi hakan, anta waladi hakan, wai shi kenan ya zama jikan annabi. Haka saboda rashin mutunci, wai sai gashi wani yana ƙoƙarin ya kwamfiyarin ɗin wannan ya ce wai ya ma fi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ciki.
To kun ji a maganganun ne, a kun ji dai maganganun da yake ta yi. Kawai rantsuwa, wallahi tallahi ban yarda, wallahi ƙarya ne abu kaza, wallahi kaza. Amma fa babu aya da hadisi da ya ce ba a haka. Sai kuma sunkuyan hakan shine cewar ya kawo hadisin mara'ani fil manami, wai shine kadai hujjan mu. Mara'ani fil manami fa sayrani fil yaqazati, wai shine hujjan mu. To wannan bai isa hujja ba, bai isa hujja ba yan uwa. Mara'ani fil manami fa sayrani fil yaqazati, wai in annabi ya faɗa abu, wai jira ake wai wani magabaci a ga abin ya same shi, wai sannan abin ya zama addini. In wani magabaci bai samu wannan ba, to annabi ba daidai ba, ba haka kenan magana annabi ba haka take ba. Sai an jira a tabi'ai ko tabi'u tabi'ina wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam fili, sannan za a yarda da maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga maganar na a cikin Bukhari ba take, wanda su ne suke rukunkume hadisin nan sahihi ne, Bukhari ya rawaita kaza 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 kaza, a sai an gani a nan. Sannan abu na gaba yan uwa shine ya yi magana akan cewar Shehu Tijjani wai ba wata magana sharifta, wai sai cewar wai ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa anta waladi hakan, anta waladi hakan, wai ita kenan wai magana sharifta, wai ana aka samu sharifta ta Annabi ta Shehu Tijjani. Ba kaman kenan ba yi da salsala bai da waye. To ƙaryarka ta sha ƙarya, ƙaryarka ta sha ƙarya, dabbar dawa izala. Sharifta Shehu Tijjani radiyallahu anhu tana da salsala tun daga kansa har kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun yi karatun a fejin Sarki Zaki, amma da littattafai za mu ambata wanda ba 'yan Tijjaniya ba ne ba suka yi furici da sharifta Shehu Tijjani radiyallahu anhu, suka sa shi littattafan ma ba a rubuta su da niyan wai ɗariƙa ko waye ba, a'a harka ce ta ilimi ta fiƙihu ta waye, amma duka aka rubuta kuma aka sa Shehu Tijjani radiyallahu anhu a cikin wannan littattafa. Kuma a cikin littattafan nan aka tabbatar cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu sharifi ne, jikan annabi. Na farko ga littafin a Tabaqatul Malikiya. Wannan littafi kamar yadda ake ganin sa a hannuna, Tabaqatul Malikiya littafi ne wanda aka rubuta shi za a ambaci ɗabaƙa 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 ta malamai waɗanda suke mashuhurai A cikin mazhabin Malikiya wanda suka bawa wannan mazhabi na wato na Malikiya suka bashi gudunmawa. Ɗabakar malamai nan ake magana, ba su baye waye ba, a'a, masanan fiqh. Saboda haka ku duba ku gani nan, za ku ga a wannan shafin inda muka ɗan sa jan biran nan, za ku ga sunan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya fito baro baro, gashi nan radiyallahu anhu, kamar ni ne na rubuta, gashi nan sunan Shehu Tijjani ya zo radiyallahu anhu a cikin ɗabakar malaman Malikiya mai lamba ta 75. A ciki an ce Ahmad bin Muhammad bin Muktar bin Ahmad bin Muhammad bin Salim, aka ce Ash-Sharif Tijjani. Kaji Ash-Sharif ya yadda da salsalar Shehu Tijjani hakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunan malamin Muhammadu Bashir Zafir Al-Azhari. Wannan ba Batijjani ba ne, mutumin Azhar ne, ya zauna ya rubuta da littattafai malamai wanda suka yi wa Malikiya hidima, ya sa Shehu Tijjani a cikin radiyallahu anhu. Ga Yusuf Nabahani, ba ɗan Tijjaniya ba ne, ɗan Ƙadiriya ne. Yusuf Nabahani ɗan Ƙadiriya ne, ya yi littafi mai suna Jami'u Karamatul Auliya. Wannan littafi shi kuma waliyai ya saka a ciki, auliya su ya sa a ciki. Saboda haka a cikin littafin nan zaka ji a waliyan nan sai da ya faɗo Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma da ya faɗo Shehu Tijjani, waliyan nan ya fara tun daga kan sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Saboda haka da ya zo kan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma ya tabbatar wa da Shehu Tijjani radiyallahu anhu shariftarsa, cewa Shehu Tijjani sharifi ne, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka duba cikin wannan littafi, za a ga a cikin jerin sunayen Ahmad Ahmad, za a ga sunan Shehu Tijjani radiyallahu anhu inda ya faɗi Shehu Tijjani. Ina kamo gurin ne, yan uwa. Sannan mun yi karatu a fejin Sarki Zaki, mun nuna wa 'yan uwa wa'annan gurare da shafikan. Saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zo a cikin ɗabaƙar waliyai, wanda wannan waliyi, wato wannan bawan Allah Yusuf Nabahani, wanda shi ba ɗan Tijjaniya ba ne ba, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, ya saka Shehu Tijjani a ciki radiyallahu anhu, wanda ina ganin kamata yayi idan na gama wannan karatun ɗaukan mana hotunan fejin, ni postin ɗinsu a fejin mu na shi wannan Annabul Hamid, yadda kowa insha Allah zai iya kayan gurin in Allah yadda. Saboda haka in mun gama wannan karatu zan ɗan ɗau hotunan gurin mu sa kowanne a gani. Bayan haka, wannan Jami'u Karamatul Auliya ya tabbatar da sharif Shehu Tijjani. Ga wannan littafi Shajaratul Nafsi Sakiya, shi ma na Alkattani. Wannan Alkattani din shi ma ba Tijjani ba ne ba, wato malaman Malikiya ya tattara, malaman Malikiya ya tattara, shi ma a ciki ya saka Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Gashi nan inda aka sa jambiran nan, aka sa kifuna, to ka duba za ka ga sunan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shi ma ya tabbatar da Shehu Tijjani shariftarsa idan ya yarda da wannan salsala ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu wadda aka ambata hakan shugaban sallallahu alaihi wasallam Abul Abbas Ahmad bin Muhammad bin Ahmad, yace Ash-Sharif At-Tijani. Haka in ka je ka duba wannan littafi Tabaqatu Shazaliyatul Kubra, wannan tabaqa ce ta malaman wato Shazaliya, shi ma wannan littafin in ka duba shi ma za ga sun tabbatar da Shehu Tijjani wato shariftarsa a ciki radiyallahu anhu. Kuma wannan littafi shi ba dan Tijjaniya ne ba. Akwai littafi wanda yake na PDF, shi ma na faɗe shi a karatunmu na Sarki Zaki, wanda shi kuma wato sharifai wanda suke Malikiya, wanda suke wa Malikiya hidima, su aka tattara a littafin. Su ma akwai su Salwatul Anfas, shi ma wanda ba na ɗan Tijjaniya ba ne, amma da akwai ambatan Shehu Tijjani da ambatan sharifta Shehu, wanda mun ba da ƙalubale kun yi shiru marasa kunya. Yawwa, mun ba da ƙalubale kun yi shiru marasa kunya. Ƙalubalen da muka bayar, shi Ibnu Abdul Wahhab, ku zo ku kawo mana inda ake jera sunan malamai a wani littafi duk duniya da aka sa shi a kowane fanni, ko fannin fiqh ko fannin hadisi. Mu nan malamai ne wanda ba ɗan Tijjaniya ba, ana jera sunan malamai, aka sa Shehu Tijjani radiyallahu anhu a ɗabaƙan Malikawa, aka sa shi a ɗabaƙar malaman hadisi, aka sa shi a ɗabaƙar waliyai. Saboda haka to ku zo ku kawo mana kuma inda ku Ibnu Abdullah aka sa shi a ɗabaƙan Malikiya ko ɗabaƙar Shazaliya da kake ta kurin Ibnu Abdul Wahhab ya riga Shehu Tijjani, da ka kawo mana inda wani malami ya yarda da Ibnu Abdul Wahhab wanda ba dan izala ba wahabi ba, ya zo har ya ɗabakar malamai ya saka sunan Ibnu Abdul Wahhab duk duniya. Mun ce ku kawo mana. Mun faɗa a fejin Sarki Zaki, yanzu ba mun ƙara maimaita, kamar yadda aka sa Shehu Tijjani a ɗabaƙoƙin nan, muna so mu ga Ibnu Abdul Wahhab a ɗabakar malamai duk duniya. In kaga Ibnu Abdul Wahhab sai a ɗabakar tantirai. Kuma shi Ibnu Abdul Wahhab muna gaya muku nasabarsa ta tike da At-Tamimi An-Najdi. Ibnu Abdul Wahhab At-Tamimi ne An-Najdi, wanda ya zo yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin kunya, ya ce a adil a'udhu billahi, wannan takadarin kurkusu kenan. Ibnu Zulkuwaisara ya zo ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a adil a'udhu billahi. To At-Tamimi ne shi An-Najdi, kamar yadda Ibnu Abdul Wahhab yake At-Tamimi An-Najdi, shi ya biyo ta silar shi dan marasa kunya ne. Shi ko Shehu Tijani jikan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Ibnu Abdul Wahhab ga inda nasabarsa ta biyo, wanda kake ta faɗa kake cewa ya riga Shehu Tijani, to ga inda nasabarsa ta biyo. Kuma dama manzo Allah ya nuna wannan shi Ibnu Zulkuwaisira At-Tamimi An-Najdi din ya nuna a ƙyale shi ka a kashe shi, a tsatsansa akwai wasu takadarai matsiyata da za su fito, ga sallah, ga azumi, ga karatun Qur'ani, amma baya ƙetare wuya, gashi gashi. Kuma duk sifarsa da aka bayar wanda musulmi ya bayar, har da ɗage kaya, mai ɗage kwarjan lele da aka ba da sifarsa a cikin Sahih Muslim, gashi nan duk gashi nan, ku da kuke da abun faɗi a hadisi. Saboda haka amma mun ba ku wannan ƙalubalen, ku kawo mana wata ɗabaka ta malamai da aka faɗi Ibnu Abdul Wahhab a ciki, ku kawo mana, muna nan muna jiran. Saboda haka ƴan uwa, wannan mashirmaci kullum harkarsa kawai babu ƙarya ne, babu ƙarya ne, shikenan. To dama ƙaryata wani abu ne mai sauƙi, ka ce baka yadda ba, abunka abu ne mai sauƙi, amma hujjar ƙaryatawar ita ce magana. Nan ake sai ka kawo hujjar ƙaryatawar. Ko da ka je Bauchi baka ci kaɗan halak ba, zan ƙara maimaita, da ka ci kaɗan halak sai ka tura gayyata ga wanda kake ce musu yara, ko wannan dabbar dawa izala, ko shekara nawa yake da shi da kullum yake cewa mutane yara, har wannan katan wannan girman jikin da kai shine zaka zo ka dinga cewa da mutane wai yara yara. Kuma a matakin karatu, wai me kake da shi a matakin karatu har da kake ganin kafi ƙarfin wa'anda kake ganin cewa kafi ƙarfin ka da su? Me matakin karatunka? Baka taba karatu ba, in an bibiya sai an ci gyaran ka. Baka taba karatu ba, in dai an bibiya sai an ci gyaran ka. A Arabiya baka iya jan baki ba, wai kuma kai ne kake cewa kafi ƙarfin wai yara, wai kai sai dai manyan, wai sai dai manyan su. To ka zo ka gabza da yaran mana ka gani, sannan sai ka wuce a tafi wajen manyan. Manyan ka ma sun sha ƙarya, wayannan manyan ka ma sun kasa, sun ji tsoro. Wannan wajen da kake hari, kake cewa wai dan kake hari a fito a fito a fito, wannan wajen ya fi ƙarfin manyan ka wallahi tallahi. Wannan wajen da kake magana wallahi ko Ibnu Taymiyya ba yadda zai da wannan gurin. Dan mun gani an kafsa. Eh, mun gani an kafsa. Eh, in dai Maulana professor ne, mun gani an kafsa da Ibnu Taymiyya din. Ka je ka duba harkan majaz da aka yi mana a cikin littafin Az-Zahiratu Salafiyya. Ka je ka duba gani a harkar majaz da ke fagen na sufuruf ne. Ka je ka ga yadda yayi wasan kura da Ibnu Taymiyya din a matsalar mana. Na buyul majaz dari'atu ila isbati sifat. Au kama yadda professor, ka je ka duba wannan nukudar da professor ya, ka je ka ga yadda aka yi wasan kura da Ibnu Taymiyya a gurin akan qadiyar majaz, ka gani. Kuna ta shirme kuna wa mutane abu. Ka fito kawai malam, ka je ka daina wani waye. Ka je Bauchi, to ka je Bauchi kana magana wai a Bauchi kake kaza kaza. To a Bauchi ka fito ka bara da yan Bauchi mana. Ka gani yadda za su yi wasan kura da kai. Da sai di mu zai yi wasan kura da kai, ka zama abun tausayi. Ka zama abun tausayi. Malam, a muƙabala ƙarasa yadda za ka yi. Kana ta shirme. Yan uwa, Allah ya datar da mu. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce babu ikon mulki. Muna da karatu sosai, wannan mun ɗan yi abu sosai. Wani ne ya turo min wai sai haɗa ake wai ya je Bauchi, ya je Bauchi, shine na ga to bara mu zo. To da ka je Bauchi kai me? Ai ka je Bauchi ka tare sai ni Abdul Fatai, shine kai abun burgewa, shine kai abun da zaka faɗa, shine abun da zaka ta turawa. Amma ka je Bauchi kawai ka je gurin mutanen ka, ka gudu, sun ma san ka je. Da ka je ka tuntube su, su ma a sama suka gani ka je, ka da ka tuntube su ka gani. Kaga yadda za a yi wasan kura da kai a yi wujuji da kai. Kana tsoron yan Tijjaniya baka fitowa, in sun fito baka fitowa, ta baka goron gayyata kana ta guduwa, matsoraci kawai.
Allah ya sauke. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata lahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Rabbil alamin.